Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka biyo mu cikin wannan guntun bidiyo, za mu kawo muku abubuwan da suke faruwa da zafi-zafin su tun daga kan Najeriya, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu fara da Najeriya, inda daga nan za mu wuce Burkina Faso, sai kuma mu ƙarƙare da Nijar, abubuwan da suke faruwa da zafi-zafin su a halin yanzu. Idan muka fara da Najeriya, kamar yadda jaridan nan mai suna Fitilar Nijar ta rawaito a shafinta na intanet, kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, ta ce babban sufeto janar na 'yan sandan Nijeriya Olatunji Ridwan Disu ya jagoranci bikin yaye wasu 'yan sanda da suka kammala horon ƙara gogewa akan dabarun aiki a makarantar 'yan sanda da ke jihar Nasarawa, wato a Nasarawa, Nijeriya. Wannan wani yunƙuri ne da ke hangen ƙara inganta sha'anin tsaro a Nijeriya. Idan muka koma cikin wannan jarida har ila yau kuma, abin da ta rawaito a dangane da Burkina Faso shine shugaban Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya ziyarci gidan yarin Fabra da nufin ƙarfafawa fursunoni gwiwa. Ga cikakken labarin. Kimanin hekta 40 ne 'yan kaso ke gudanarwa, watan ke gudanar da noma a matsayin wata hanyar ba su damar samun na kai a maimakon kulle su a gidajen yari. Shugaba Traore ya bayyana wa fursunoni cewa gidajen yarin Burkina Faso ba za su yi kama da na Turawan mulkin mallaka ba, saboda haka gwamnati za ta ci gaba da samar da irin waɗannan gonaki don ganin fursunoni sun ba da gudunmuwa, watan ayyukan ci gaba a ƙasa ta Burkina Faso ɗin. Wannan shi ne karon farko da wani shugaban ƙasa na Burkina Faso ke kai ziyara a gidan kaso. To kun ji abin da ya faru kamar yadda kuke gani a hotuna. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Fitilar Nijar, ga abin da suka rawaito dangane da jamhuriyar Nijar. Suka ce albishir ga 'yan haya, wato masu hayan gidaje a Nijar. Suka ce gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɓullo da ƙudurin dokar ƙayyade kuɗaɗen hayar gidaje da nufin kawo ƙarshen yanayin ƙara zuben da fannin ke ciki, ma'ana fannin haya ke ciki. Da zaran aka fara zartar da wannan mataki, abu ne da zai ƙayyade kuɗaɗen hayar dukkan samfurin F2, wato wanda ɗaki ciki da falo, da kuma F3, ma'ana ɗakuna biyu da falo. Suka ci gaba da cewa za kuma a yi la'akari, wato za kuma a yi la'akari da darajar shiyya, girman ɗakuna, ingancinsu domin tantance abin da 'yan haya za su biya. Ma'ana za a yi amfani da wannan abubuwa guda uku wajen tantance abin da 'yan haya za su biya. Majalisar Ministocin Nijar ta sanar da cewa wannan sabuwar dokar, watan ta hayan gidaje, ta tanaji ƙa'idojin ƙara kuɗaɗen haya da kuma hukuncin da zai hau kan wanda aka samu da fatali da doka. Ma'ana duk wanda ya fatali da doka, to duka an tanaji abin da ya kamata a yi mashi a dokance, kamar yadda kuke gani a cikin hotuna yadda aka tattauna. Idan muka koma Jaridar Nijar Hausa 24 su ko ga abin da suka rawaito cewa Firaminista Ali ya buɗe taron jiragen sama na AES karo na uku a Niamey a rana ta 21 ga watan 4 shekara ta 2026 na wannan wata na Afrilu da muke ciki. Taron na duba yadda za a ƙaddamar da kamfanin jirage na haɗin gwiwa don ƙarfafa sufuri a yankin Sahel, kamar yadda kuke gani a cikin hotuna. Ita ma wannan jarida, kamar jaridar da muka wuce a baya, ita ma ta ruwaito cewa gwamnatin Burkina Faso ta ziyarci wata gona da fursunoni suka noma don ƙarfafa musu gwiwa tare da tabbatar da sun ba da gudunmuwa wajen ci gaban ƙasa, kamar yadda muke gani a cikin hoto. To, za mu ƙarƙare muku wannan rahoto da wannan labari na ƙarshe wanda ya shafi accident. Idan aka ce accident da Hausa, ana nufin hatsari. Haɗuran kan hanya, abin da ya shafi Nijar. Aka ce a cikin watan Maris, ma'ana watan da ya gabata kenan, na wannan shekara ta 2026 kaɗai, rawukan mutane 32 ne suka salwanta, yayin da wasu 192 suka samu mummunan raunuka a jamhuriyar Nijar. Wannan adadi mai ban tsoro ya nuna yadda haɗura na kan hanya ke ci gaba da zama barazana ga rawukan al'umma, lamarin da ke buƙatar ɗaukar matakan gaggawa daga ɓangaren hukumomi da kuma masu ababen hawa. To, wannan shi ne a taƙaice abin da za mu taƙaitu da shi a wannan rahoto da muke ɗauke da shi mai mahimmanci. Da fatan kun ji daɗin wannan rahoto. Kada a manta da yi mana sharing, liking, domin saƙon ya kai duk inda ake so ya kai. Sannan kuma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.